To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana dai Maryam Sani Ahmad, ni mawaƙiya ce na gwamnan jihar Bauchi, amma ni kuma supporters ne da damben Jamus, kuma sarauniya a Jamus a Nasarawa State.
To yau dai Jamus an yi babbar faɗuwa, ko kuma in ce muguwar faɗuwa. Ya kike ji, kuma me za ki ce, kuma ina Sanato Tawa?
To Sanato Tawa dai ta kawo min dan wasa, kuma ɗan wasa ya min barna. Barnan da yau dai gaskiya na ɗan ji ba daɗi, amma kuma lokaci, su jira lokaci zan rama.
Ganin cewa autan na Aisha ya gagara, ya yi da mutane da dama, kusan ya cinye duka Jamus ɗin, kowa ya faɗi, ya kike ji ko me ke da shi?
Ba kowa ya faɗi ba dai, ya iya dai wanda ya ga zai iya. Har yanzu akwai saura. Jamus ai suna nan da yawa, ina da 'yan wasa, ba wai sai Bahagon 'Yan Sanda ba. Bahagon 'Yan Sanda yanzu shi zai buge Bahagon 'Yan Sanda ne kawai ya yi suna, amma Bahagon 'Yan Sanda ba zai buge shi ya suna ba. Shi dai zai buge Bahagon 'Yan Sanda ya suna kuma na
Ya buge autan ɗan Bunza kwanaki.
Suna ya zo nema. Duk waɗannan manyan 'yan dambe ne, ko faɗuwarsu bai mun ciwo, saboda duka ba wanda ba su buge ba, ko manyan 'yan wasa ne. Amma alhamdulillah, Bahagon 'Yan Sanda kowa ya sani ɗan dambe ne, duk wanda ya buge shi suna yake nema.
To kina ganin za ku koma ku sake shiri kenan ko yaya?
Dama a shirye muke ai, kuma har yanzu Jamus mu muke dambe, saboda kowa so yake faɗa ya dambe da Jamus saboda ya suna. Amma har yanzu ba da 'yan dambe da suke tsoron na Aisha har yanzu.